Ya cancanta? Ya me ake nema a wannan aikin? Misali mai digiri, mai first class ko mai second class, mai experience kaza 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 da shauransu. To duk yana da waɗannan abubuwan. Kuma inda aka bi hanyoyi, a je a misali yanzu a zamani a cike portal ko sa'annan an cike portal, su kuma a can kwamiti duk su duba su sauke wasu sunaye. An yi shortlist, ana ganin su aka zaɓa. To in duk ya ci wannan, sai kuma aka zo aka ce ba za a bashi ba sai ya ba da wani abu, wannan sai ya bayar. Saboda me? Ya cancanta. Saboda dukkan abin da ake nema yana da shi. Amma bai cancanta ba, kawai dama buga buga ne shi ma. Kuma ya je ce a bara da ko da ai kuɗi ne ko nawa ne za mu iya siya. Wannan bai cancanta ba. Don haka ba nan ya ce ya taimaka aikin ɓarna ne kawai. Domin yana daga cikin abin da Manzon Allah ya faɗa cewa na lalacewar ƙarshen zamani, amana, iza wussida al'amru ila ghairi ahlihi. Wasu sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da amana.
Alƙiyama.
Alƙiyama kai. Yace iza duyyi'atil amana. Mata saƙala iza duyyi'atil amana. Aka to washe kaifa tadhi'uha iza wussida al'amru ila ghairi ahli. In aka jingina abu ga wanda bai dace da shi ba. Wanda kuma shine abin da yake ake ta fama.
Sosai.
Wanda shine duk ya lalata komai kuma. Don haka da yawa yara ma yanzu su ba karatun ne a gabansu ba. A'a, su zo da wannan kwalin dai, shi ma kwalin ko da yake haram yake halal ne dai, a zo dai da shi. To ka ga duk shi ya lalata komai. Amma idan mutum duk hanyoyin da ake bi ka bi, kuma sunanka gashi ya fito a waɗanda sun cancanta a ɗauke su, sai kuma aka nema a danne ma aka ce sai ka biya, yanzu ka ba baka bayar baka ba da hanci ba.
Gaskiya ne.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.